Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Waje to ta ɓaci.
Matsala.
Ta ɓaci.
Ta ɓaci.
Wannan abun mutanenmu sun ka ɗauko shi kamar zancen Kur'ani. Sun ka zo ƙasashenmu da sani duk masu yaran Faransa.
Renon Faransa dai dukansu.
Duka 'yan renon Faransa sun ka zo. Ba a yi wata 8 ba, wata 7 da kwana 10 an ka fara Conférence nationale ko ina.
Ko ina muna da wannan labari.
Kucece kucece ya tashi.
Haka.
An ka ce to yanzu a buɗe parti su yi yawa. E, yana da kyau parti su yi yawa, amma mu na ce ba jahilan tarihi ba ne. Mu parti masu yawa mun daɗe da mun ka wuce wannan matsayin, tun da ƙasashenmu na Afirka ko Niger da na sani fiye da shekara 2000 mu muna cikin milki na fahamtar juna. Ba Labault ba ce ko Mitterrand ne zai gaya muna, amma wannan lokaci mutane sai sun ka ɗauka ƙasa guda ba su fi miliyan 10 ba, sai ka yi tso parti sun kai 150, parti 200. Masu ɗan lissahi ne sun ka maido shi parti 50, 70 cikin ƙasa guda. Nuhinsu ƙasashenmu su wargaje, tunda sun san akwai wasu ƙasashe da adda ƙabila fiye da 200, fiye da 300, ko da mu Nijar ba su fi ƙabila 10 ba. Nuhinsu su wargaje ƙasashe ne, ba zancen demokarasi ko ci gaban ƙasashenmu ba ne. Wannan dodori ne kawai, kwaskwarima ce kawai, kwanar da 'yan ƙasa ne. An kai wannan ba su ci nasara ba, haƙonsu bai cimma ruwa ba. Mi sun kai yanzu cikin sai da yawo ɗin da ka yi zance ECOWAS, sai an ka ce to ga sabuwar doka, ita ce doka ta siyasa, kusata da kun ce sai da yawo don a ɗaga rayuwar 'yan ƙasa cikin ni'ima, a yi zanka cuɗayyar juna cikin daraja da mutuntawa, arziki a bunƙasar da shi. Yanzu wanda sun ka ce ma déclaration de principe politique, kamar duk abin da ya shahi siyasa a sa shi cikin tsarin ECOWAS, tsarin CEDEAO. Wannan an yi shi July 6 ga wata na 1991 a ƙasar Najeriya, taro na 14 da an kai na ECOWAS a Abuja. Wannan ya wuce, an ka ce kuma ya kamata shekara 8 bayan wannan mataki na biyun, an ka ce a ƙara wani mataki, shine mai dama inda an bi shi da ba mu kaiwa wurin tambayar ga da ka yi mini inda an bi shi. Yaya ko akwai matsala ya kamata a bi cikin ruwan sanyi a cimma ciwo kan ƙasa da ƙasa masu matsala, ko cikin ƙasa 'yan ƙasa da ƙasa da ke fuskantar matsala.
A samu a sulhunta.
A samu a sulhunta shi. Wannan Lome an ka yi shi 10 ga watan Disamba na 1999. An ka ja gaba shekara 2, an ka ce yanzu a ƙara kuma kwaskwarima. An ka yi shi a ƙasar Dakar 21 ga wata na Disamba 2001 a Dakar. Shine aka ce ma bonne gouvernance et démocratie. Ka ji ƙari na uku ce nan da an kai. To tun ƙarin fari inda mun yi lissahi mun san menene attahi baya, da bata kai mu ba yau Cikin halin da muke.
Na'am.
Abin da an ka yi don a kyautata rayuwar 'yan ƙasa, don arziki ya bunƙasa ƙasashe cikin darajanta juna, sai mu kwana mu tashi, wata ƙasa da a can wadda ta biɗi ta wargaje Najeriya cikin shekara 1967, ta biɗi ta wargaje Najeriya saboda man fetur, wannan ƙasar ita ce za ta ce muna ga mafita, inda muna da nazari mu bi hanyarta.
Ba shi yiwuwa.
Ba shi yiwuwa. To sai mun ka bi hanya wannan. Kwana tashi, kwana tashi, kai dai in takaita ma, sai da ta zo gare mu. Niger mun shiga lalan hali.
Subhanallah.
Inda yaƙin ta'addanci da iko mai milki wannan lokacin kowa ya sani, shi ya yi mai goyon baya, shi ya ƙirƙiro shi kuma don Faransa ta cimma haƙonta, ta cimma gurinta. Hankalinmu ya tashi, mu bar kula da arzikinmu, su yi ta kwasa, su yi ta yasoso. Kai mai ceton rai kana tsaya ka yi tunani da wani arzikin ƙasa, ka gini rami, ka hiddo wani abu. Ko ka yi shi sai dai ka yi shi a sace ko a ɓoye, ba don ya unhwani ƙasa ba. Cikin wannan hali muke, mun ka ce wanga abu in ba a tsaida shi ba, wata rana makabta za mu yi, mu lumshe ido mu haɗa rami, tunda ba gani muke yi ba.
Sosai.
Mun ka ce to a tsaida, tunda mun lumshe idon ba mu ga kyawun makabta ba, mun buɗe ido, mu tsaida wannan iko da ke biɗa ya runguje muna ƙasa saboda Faransa ta cimma haƙonta. Mun ka tsaida, mun ka hamɓare wannan milki. Bayan mun hamɓare wannan milki, Faransa ta tashi kamar kullum wadda ta saba, kamar malami ne da ƴan aji, kuna da alƙalami da littahi, ana gaya muku ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi. Shi Faransa ta koma yi ma 'yan ECOWAS shugabanni, shugabanni Shugabanni na ƙasashe, ba 'yan ƙasa ba, tunda 'yan ƙasa su sun gane, shugabannin ma sun gane, to guri gare su.
na ƙasashen.
Shi ya sa abin da duk Faransa ta ce kowa sai ya tashi. Ba dan 'yan ƙasa suke yin shi ba, dan cin gashin kansu ne, don kyauta rayuwarsu kawai, rayuwarsu ta rayuwarsu. Kuma ina kaiwa ga wurin da zan kwatanta ma ka gane da haka nan ne.
Na'am, na'am.
Ana ta bozagai, ana ta katsayyar gwai, sai an kama Nijar hari. Dibi fa, ƙungiyar da mun ka ƙirƙira don a kyautata rayuwar 'yan ƙasa, arziki ya bunƙasa cikin darajantawa ƙasashe da mutunci da aminci, sai ta zamanto ita ce, tun da Faransa ta ce a kai ma Nijar yaƙi, Faransa ita ba ta iya tasowa, tunda in ta hi ƙarhin Nijar ko tana tsammanin ta hi ƙarhin Nijar, akwai ƙasashen da sun ka hi ƙarhinta da ba su yarda ta kai ma Nijar hari.
Masha Allah.
Sai Faransa ta bi ta wajensu, su kuma don su cimma nasu guri da baya. Rijejeniya ce an ka yi da Faransa, kuma za ka ganewa da rijejeniya ce an ka yi da Faransa. Sun kai ta biɗa su kawo muna hari. An ka ce ga mahari. Bayan mun yi juyin milki kwana 3 zuwa kwana 4, an ka taru Abuja. Kana tune?
Haka.
Watan Julai 2023, 30 ga watan Julai, an ka ce a sa muna takunkumi mai tsanani, wanda na taɓa gaya ma shi nan wuri. Iska, inda suna da hanyar da za su hana muna iska mu sheɗa mu mutu duka, da sun yi shi.
Sosai kuwa.
To iska na Allah ne.
Ɗan adam bai da umarnin da zai ba iska ya shigo Nijar ko kai ya shigo Nijar. 'Yan ƙasa ma, 'yan ƙasashen waɗannan mutanen, shugabannin nan ba su da umarnin da za su ba su su bi, tunda alaƙanmu ba ta jiya ba ce, ba ta shekaran jiya ba ce, alaƙa ce ta shekara dubaye da dubaye. Sun kai ta katsa yaggwai, an ka aza muna sai kun cika kaza, sai kun cika kaza, duk mun ka amince. Kuna tune da 8 ga watan Desamba sai da na tahi Togo, birnin Lome, na ga shugaban ƙasa wanda an ka sa shine wanda ya jagoranci tattaunawa da baya da za a yi. To da sun ga sun gane kuskurensu, yanzu a tattamna. Tattamna nan babu abin da ba su ce ba. Mun ka amince. Na je na ce mishi ya je ya ce musu duk abin da sun ka ce mun amince, amma akwai abu guda da ba za mu yarda da shi ba, a ce mu saki Bazoum. Wannan ba za mu yarda da shi ba, tunda sakin Bazoum gare mu kamar mu daɓa ma kanmu yuƙa ne mu ce mu yi kirari. To in mun daɓa ma kanmu yuƙa ya tsaya gare mu, wannan ba komi ba ne. Amma mu daɓa ma kanmu yuƙa don mu cuci 'yan ƙasa ba zai yiwuwa ba. Mun san da sakin shi mutum nawa a ƙasar waje da sun ka ce sun ƙirƙira gwamnatin ta'addanci tawaye, suna nan Najeriya, Abuja ta Najeriya.
Na cikin tsohon mutane.
Ikon tsohon milki da mun ka juye. Kenan mun ka ce mushi wannan ka a sa shi cikin nazari. Mun san abin da ya sa mun ka ce haka, tunda kamar wata guda kan a yi wannan taro, Macron ya hito ya ce ba a hidda mu Nijar takunkumi sai an saki Bazoum. Ni kuma dan ya tai da wannan amsar tamu, in an ce ma wata guda ne mun yarda za mu yi, amma sakin Bazoum bai taso ba, tun da sakin Bazoum cin amanar ƙasa ne, cin amanar 'yan ƙasa ne da sun ka yarda da mu, sun ka goya muna baya. Da sun ka tai, abin da Macron ya ce kamar kullum, tunda Faransa ce ke cewa a yi a yi, a bari a bari, su su yi su yi, su bari su bari, ba mu ba. Da mu tun 26 ga watan Julai mun hita wannan sahu, kuma insha Allahu ba za mu koma cikin shi ba.
Allah ya kama.
Kan mage
ya riga ya waye.
Ya waye, babu mai maida mu cikin
wancan tsohon
karhi ko cikin duhu, wannan ya wuce. Saboda shi mun ka ce ka a kai ga wannan umarnin na ce muna sai mun sake shi. Komi muna iya sasanta banda wannan. Dan mun ji kishin kishin, ba kishin kishin ba ne, tun da hitowa ya yi ya gayi a hili da an ka ta yi, mi ya bado baya, mi ya biyo baya. Wannan ne na farko an ka ce muna su da sun ka gamu Najeriya 10 ga watan Disamba wannan na 2023, an ka ce ku saki Bazoum shine mataki na farko, in ba haka nan takunkumin nan yana nan sai illa masha Allah. Babu abinci, magani bai shigowa, wuta da ke alaƙa tsakankaninmu da Najeriya da tunkan ECOWAS a ƙirƙira ta muke da alaƙar wuta da Najeriya, sun ka kace kayansu. Ana kamuna barazanar yaƙi, mi ya yi sarwa. Mun kuma kasan muna da ƙungiya wadda mun ka ƙirƙiro 16 ga watan Septemba na shekara 2023, shekarar da ta wuce, wadda aka ce ma Alliance des États du Sahel, ƙawancen ƙasashen Sahel. Mun ka ce mutanen ga akwai dalili uku da ya sa dole sai mun raba tahiya da su.
Dalili na farko shine tsaro, wanda ke yi ma barazanar kama yaƙi. Yaƙi, an san abin da zai aihowa. Mun san 'yan ƙasanmu na Niger ko na Mali ko na Burkina Faso miliyon nawa za su mutuwa?
Ba sani.
Dibi ɗan ƙaramin tarihi wa cikin ƙasar Nigeria kawai ne. Yaƙin da ya yi shekara 3, hiyar da miliyon 2 sun ka mutu, ƙasa guda. Nawa za a kasha, miliyon nawa za a kasha cikin ƙasa uku? Mun ka ce wannan bai kamata ba mu bari 'yan ƙasanmu su kwana su tashi cikin barazana. Wannan shine mahari na farko, dalili na farko da mun ka gani, mun ka ce wannan kaɗai ya isa mu bar wagga ƙungiya da ke barazanar kamuna hari. Dalili na biyu shine ma na ka tsaya ka akan ka ɗan adam ka lisa haka gani. Wagga ƙungiya don muna cikinta, an hana abinci ya shigo, an katse muna wuta, an hana magani ya fito, an hana kuɗinmu na Niger mu yi unhwani da shi, mu bi hanyar da ya kamata mu bi, mu je mu sayo ma 'yan ƙasa abinci da magani da abin da duk zai kyautata rayuwarsu. An kame, an kulle. Dalili na uku shine arzikin ƙasa ya taɓarɓare. Tun da ƙasashe, in ba da Allah ya sa akwai ƙawancen ƙasashen Sahel ba da aminan arziki waɗanda sun ka gane da halin da muke ciki, sun ka goya muna baya, da wani matsayi za ka dibi muke ciki, wani zancen arziki ne za a yi? Waɗannan dalilan duka mun ka ce to mu zo wadda mun kai ba don mu gurfanar da ƙasanmu ba ne don Faransa ta ci gashin kanta. Mun ka ce ya kamata mu yi shawara da abokan ƙawacenmu na Sahel, wannan ƙungiya mu hita cikinta, mu ba ƙawacen da mun kai na Sahel ƙarhi don kyautata rayuwar 'yan ƙasanmu da kyautata rayuwar al'umma. Mun ka ga matakan da duk an ka bi don a yi maslaha ba a cin musu ba. Mun ka ce to mahita ita ce mu bar wannan ƙungiya, mu hita cikin ƙungiya mai aiki da umarnin ƙasashen waje ta musguna muna. Shi an maharin da mun ka hita, kuma mun hita sai illa masha Allah, babu zancen koma baya, sai abin da ya ci gaba insha Allah.
Insha Allah, Allah ya kama muna.
Amin summa.
Daga cikin wannan magana dai na harkan CEDEAO, akwai 'yan ƙasa da dama da ke ta ganin cewa wannan hita da aka yi za ta iya haifar da sakamakon da bai da kyau, kamar abin da ya shahi shiga da hitar jama'a a cikin ƙasashen CEDEAO ko kadarorinsu na harkan kasuwanci, dukiya, ko kuma kamar 'yan ƙasarmu da ke cikin ƙasashen CEDEAO ana cewa za su samu matsala wurin zama, ko wani ma ya ce ma sai ka biɗi biza ko kayi kaza. Ya wannan al'amari yake? Kun yi nazarin su duka kafin ku ɗauki wannan mataki ko kuma ya?
To, masha Allah, CEDEAO, na gaya ma, ƙasa nawa ne ke katsa yaggwai a zo a kamuna hari? Shugabannin ƙasa nawa ne duk cikin CEDEAO masu katsa yaggwai sai an kamuna hari don mun biɗi incin kanmu, mu tabbatar da incin kanmu?
Ba su wuce huɗu ba.
Ba su wuce huɗu ba. Da Bola Tinubu na Najeriya, Talon na Benin, ko da na ga ya sakkwato yanzu, Ouattara na Cote d'Ivoire da Macky Sall na Senegal, ko da shi ma ya sassakato. Kuma duka waɗanga mutane akwai mahari, akwai dalili. Amma al'ummarsu ai kowa ya shaida tana goyon bayan Niger, ba ta yarda ba a kama Niger hari.
Haka.
Jahilan tarihi ne ke cewa don mun hita cikin ECOWAS zai kawo kikas cikin zuwa da zowa na 'yan Niger zuwa Najeriya Na 'yan Nijar zuwa Benin, na 'yan Nijar zuwa sarwar ƙasashe. Fiye da shekara 2000 muke alaƙa da waɗannan ƙasashen. 2000. Ba cikin watan Mayu 28 da 1975 ne ba mun ka fara alaƙa da ƙasashen nan na ECOWAS. Yan uwanmu nawa a Najeriya, yan uwanmu nawa a Benin, yan uwanmu nawa a Senegal, yan uwanmu nawa a Cote d'Ivoire?
Ba su lisau.
Yan uwanmu na Cote d'Ivoire nawa annan, na Benin nawa annan, na Senegal nawa annan, na Najeriya nawa annan?
Ba su lisauwa, ana cikin juna.
Na ce ma mu ba jahilan tarihi ba ne, mun san tarihi. Afirka ƙasa 54, duniya duka in ka ɗauke ta yau, an ce duniya ta zan ɗan gari guda, ɗan ƙoƙo guda. Gari nawa? 193 ko huɗu ina ji. Duk in ka diba ko ina akwai ƴan ƙasar Nijar.
Haka.
Wadda akwai ƴan ƙasa na ECOWAS can ciki. Yaya suke suna rayuwarsu? Ai ba cikin ECOWAS suke ba. Ko duka Afirka cikin ECOWAS take?
Ba.
Duniya cikin ECOWAS take? Ka gani, kuma akwai ƴan ƙasarmu suna rayuwa, rayuwa ta wadata. Gashi nan har taimako suke kamuna da sun ka ga takunkumin da an ka samu.
Kwarai.
To, bakin da Allah ya buɗa ba wanda zai hana shi cin abinci.
Haka.
Gulɗa da ɗan uwanci da a tsakankaninmu da waɗannan ƙasashen za ta ci gaba, komi bai sauyawa. Zirga-zirgan da 'yan kasuwa ke yi zai ci gaba. In ka diba ECOWAS ɗin, wace ƙasa ce, gaya min ita, wadda annan tana iya ci da 'yan ƙasar ta yau?
Ba ko ɗaya.
Ba ko ɗaya. Shinkafa babu mai noman shinkafa da yake ci da kanshi ya ci da al'ummar shi. Duk cikin ƙasashen nan na ECOWAS kawo shinkafa, ɗan misali kaɗan, shinkafa duka kawo ta muke yi, da ba da ƙasashen Afirka muke kawo ta ba. Ko Indiya Afirka ne?
A'a.
Indiya cikin Azi take.
da Pakistan da
Ƙasar duniya, Pakistan, Bangladesh, duka muna kawo shinkafa. Kuma kakkace Niger kawai, duka ƙasashen ga suna kawo shinkafa. Kenan tattalin arziki sai abin da ya ci gaba insha Allah. Siyasanmu ta wadata, ta daraja da ɗaukar ra'ayin 'yan ƙasa sai abin da ya bunƙasa. Gari da yawa maye bai cin kanshi.
Haka.
Haka shi amsar da zan baka. Mu ba jahilan tarihi ba ne, mun san tarihi, mun san abin da muke so, mun san abin da 'yan ƙasanmu suke so. Shine mun kasa gaba insha Allah.
Mai girma shugaban ƙasa, ɗazu kun ɗan taɓo zancen shugaban ƙasar Benin da ya fara saddo kai, amma ta kai inda yana nuna matakan da sai yawo ta ɗauka ba su dace ba, kaza kaza. Bisa ga wannan maganganun da ya fara yi, kuma yana ganin zai shiga gaba ma ya kira wasu shugabannin ƙasa a sake duba wannan lamarin. Idan aka duba, kowane matsayi za ku iya ɗauka akan haka?
To, kasan na ce ma ko da ban shiga cikin bayani ba, shugabannin nan da ke katsa yaggai duka akwai dalili, akwai mahari, akwai gurin da suke son su cimma. In ka ɗauki Tinubu, sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na Najeriya ne. Tinubu dibin ya kai Faransa ita ta bashi iko. Bai wakala ga Allah ba ya san 'yan Najeriya su sun ka bashi iko, kuma tsawon zaman ikon da zai yi 'yan Najeriya da Allah shi zai sawa tsawon ikon da zai yi. In ya kyautata musu, ya kyautata ma rayuwarsu, ya daɗe cikin iko. Sai ya dibi sai ya gallaza mu Niger, ya bi umarnin Faransa, sa'an nan zai samu ya zamna cikin karagashi. In ka ɗauki Talon, ya yi wa'adi na biyu. Kasan wa'adin na biyu ma Ya kawo kucece kucece. Wa'adi na uku yake son ya yi. Shi an maharin da duka ya shiga. Yanzu fa in ka tai ka diba Benin, wannan zancen da ya kai duka mu ce da shi. Kan mage ya waye ba zance ba ne, gaskiya ce. Benin daga iyakanmu da su da Najeriya ya kai W, ya kai Pendjari can inda suke da iyaka da Togo. Nan W na ce ma iyaka da mu da 'yan ƙasar Burkina. Duka Faransa suna da base-base cikin waɗannan jihohin. Base sun yi shidda na Faransa.
Da ya jibge wurin.
Da ya jibge, kuma ya san mu kora su mun kai. Akwai waɗanda mun ka kora da nan, kawai da sun ka kai bisa teku kewaya sun kai sun ka komo Benin. Suna nan suna shiri. Najeriya haka. Ka ɗauko ta tun daga Lac sai ka zo Kebbi. Faransa na nan tana zamnawa ciki. Ka ɗauka Lac Chad. Muna sani abin da ke ga faruwa. Faransa na ciki iyakanmu, sai ta je ga Libi. Suna nan suna biɗar su haƙa muna tashin hankali. Mun san da wannan. Talon dibin ya kai Faransa za ta kama mishi ya samu wa'adi na uku. Shi an maharin ba a yi kwana biyu ba ya dace iyaka. To shi Allah abin da bai ɓata ba, bai ɓaci. Allah da zuciyar ɗan adam yake aiki. Allah ya san zuciyarmu hiye da mu. Mu ba mu da nuhi ko niyyar musguna ma wani. Talon don ya samu wa'adi na uku ya kace muna iyaka, ya ce 'yan Faransa su zo su zamna. Kana tune? Shiga nawa yana yi Faransa? Tinubu shiga nawa yana yi Faransa? Watara shiga nawa yana yi Faransa? Shi ma Watara ina zuwa gare shi. Ka ji maharin Talon, wani katsayyak wanda yake yi, da ya yi zaman yi. Yanzu ne ya gane babu wani sarki sai Allah. In kana son ka gama lahiya da al'umma da ta baka amana ta zaɓe ka, ka yi aiki yadda al'umman nan da ta zaɓe ka ta koma ta ji ƙarfin gwiwa don ka riƙa amana ta zaɓe ka, ba cikin musguna ma 'yan uwa ba. Watara shi ma da ya shiga wannan duka zubin guda ne. Kana tune da ya yi mandat na uku ko? Da ya kawo kucece kucece ko?
Shi ma har kashe kashe an kai.
Har kashe kashe an kai ko? Kana tune?
Sosai.
Na huɗu ake so koko a jayo ɗan amsa shata a aza bisa karaga. Shi an maharin wannan furjin musar da suke yi, wannan idon ruruje, ban san in kuna ce haka nan ba, wannan idon ruruje da ake yi muna. To mu ba yara ba ne. Allah ya ba mu nazari, abin da ke cikin zuciyarka, nuhinka na mugunta, Allah zai ba mu sani, mu san da shi kuma mu ɗauki matakai. Ya samu wa'adi na fudu ko ya samo wani ya jawo ya zamna, ba daga Faransa ne zai hitowa ba. Shi dibin shi da Faransa ne. Allah zai sawa. Ni Allah ya ce sai ya yi, sai ya yi.
Sosai kuwa.
Ni Allah ya ce sai ya jayo wanda zai sawa, sai ya jayo wanda zai sawa. Amma ya dogara da Allah, ya dogara ga 'yan ƙasar shi, ba ga Faransa ba. Duk Faransa abin da za ta sa ya yi zuwa ga ƙasar Nijar, cuta mishi zai zama. Cuta ce za ta zama gare shi.
Insha Allah.
Wadda ba zai cimma insha Allah nuhin shi ba. Macky Sall shi na fudu, wa'adi na biyu ko ya yi.
Ya zo ƙarshe.
Ya zo ƙarshe. Ya kamata watan ga da muke ciki a ta yi zaɓe ko?
25 ga wata.
Ina zancen yake?
Ta kace me?
To kan aka ga wannan lokaci, ai kaga ya ɗan kwanta. Da ya ga wa'adi na ukun nan ba zai samun shi ba, ba Faransa goyon baya ba, ko ta aza shi bisa kai, ta yi kai shi ta ce ma 'yan ƙasar Senegal ku zaɓe shi. Da ya ga ba zai yiwuwa ba, Tunda 'yan ƙasar Senegal sun ka ce ba za su karye ma ƙa'idan ƙasarsu baya ba don son ran mutum guda. Sai ya ɗan kwanta, in ka gani ai ya bar zancen. Ya bar zance, mu mun bar ma zancen shi. Sai shekaran jiya da ya hito ya ce zaɓe da akwai mai zuwa 25 da watan gada muke ciki an ɗaga shi. Ni ya biyo baya.
Shi ma an yi ta kashe-kashe.
Duk al'amarin ɗan adam ya ce Allah. Ce Allah Ka ƙare.
Ya isa. Ka ƙare.
In ka ce Allah, in dai da zuciya guda ne, da zuciyar kyautatawa, da zuciyar alheri, da zuciyar gaskiya, Allah yana karɓa ma.
Insha Allah.
Shi a maharin wannan furjin Musa da kaga waɗannan shugabanni ke yi ma ƙasarmu Nijar. Shi a maharin da wannan koma da bayan da Talon ke yi, mu mun san abin da a baya. In yana son mu sasanta, 'yan ƙasar Faransa da a cikin ƙasar shi da sun ka hita Nijar, sun ka kewaya, sun ka tai can, sun ka aje kaya, sun ka yi shinhiɗa, suna nan yau cikin Nijar ɗin ga akwai mutanensu da suke nan suna kira don su samu su cuta muna. Najeriya sun yi muna zobe, cikin Lac sun yi muna zobe har iyaka ga Libi. To mu mun ce Allah, mun riga shi mun ce Allah, kuma ba mu da jikara ga abin da zai biyo a baya, insha Allah.
Allah ya taimake mu.
Amin summa amin.
Mai girma shugaban kasa, a kan shi wannan zance yanzu, tunda mun riga mun hita, ko riga kun ce babu wani zancen dawowa, sun yi wura takuri in ji almajirai. To wane irin hanyoyi wannan hita za ta iya buɗe muna a nan gaba na bunƙasar arziki, tattalin arziki, cuɗanyar juna, da ma wace irin makoma ƙasashen Sahel ɗin za su iya samu?
Makoma ta alheri. Mene unhwanin zama cikin ƙungiyar mai barazanar ta kama yaƙi? Babu.
Babu unhwani.
Mu ɗan adam ne, ɗan adam kuma Allah ya bashi sani, fusa'a da iya nazari ya san mahita. Mahita ta farko, ka san wadda na gai 16 ga watan Septemba 2023 mun yi ƙawance wanda aka ce ma na ƙasashen Sahel. Ƙasashen Sahel ɗin nan mutane ne ke rena mu, amma mu ba kan wallasa ba ce. Mun ji Tinubu ya hito ya ce mu wai ƙungiyar fatale ce.
Subhanallah.
Adibe ne, adibi Tinubu. Allah na tuba, wai kama da fatalwa, saboda Allah.
Saboda
To Amma wannan duka cikin alherin Allah ne.
Kwarai.
Ƙasanmu, Hausawa ke cewa ɗan cawar da kan rena
shi ke tsone ma.
Wuce tsonewa, shi zai kwalkwale ma ijiya, insha Allah.
Insha Allah.
Mu mun san ba fatale ba ne. Kuma wannan ƙawancin da mun kai yana cikin mahita. Na farko, mu kawo kwanciyar hankali ga ƙasashenmu na Sahel. Na biyu, mu sa tsari cikin yadda ya kamata a kiyaye da arzikin ƙasa da arzikin 'yan ƙasa. Na uku, mu san yadda za mu bunƙasar da arzikin ƙasashenmu don 'yan ƙasa su unhwana, ba don wata ƙasa can Faransa da ta yi shekara 107 tana gallaza muna, tana kwashe arzikinmu tana kaiwa.
ta ci moriya.
Amma shi ma wannan, insha Allahu, biyar shi za ta yi. Banda wannan, muna da tsari yadda za mu cin gashin kanmu cikin wasu hanyoyi da ban gayi yanzu. Amma tattalin arziki ya bunƙasa, 'yan ƙasa su wadata, duka yana cikin tsarinmu. Kuma ba tsari kawai ba ne na magana, tsari ne da kuna nan kuna gani ana ganin shi. Tunda kwanciyar hankali cikin ƙasashen Alliance ya fara zuwa, ban cewa ya zo, ya fara zuwa.
Alhamdulillah.
Tunda ƙasa duka, babu ƙasar da za ta cewa tana cikin kwanciyar hankali 100%. Su ƙasashen Turai Masu zowa suna yi muna wa'azin demokarasiya da wani sanin ya kamata, ba a nan ga gayi ne. Ini duka dubaye ne suke nan suna mutuwa cikin ƙasashen nan. Tsakankanansu dubaye, ni na san abin da nake gayi.
Sosai kuwa, haka ne.
Kenan suna mutuwa. To mu Allah ke son mu. Insha Allahu hita za mu yi. Muna nan muna sabon ƙawantaka da sarwar ƙasashe. Kun gani, ku shaidu ko 'yan ƙasa shaidu, wannan duk yana cikin mahita. Kenan sai in tsaida in ce bisa kai ga tsaro mun biɗi mahita cikin ƙungiyar da mun kai ta Alliance du Sahel, da ba ƙungiyar fatale ba ce, ƙungiyar masu ilimi ce waɗanda sun kasan manuha, sun san inda za su. Cikin tsanewa da tattalin arzikin 'yan ƙasa ya zama arzikin 'yan ƙasa, ba arzikin mutum guda ba da ke kwashewa ya sa aljihun shi da shi da iyalan shi. Wannan shi ma matakai ne da kun gani, ku shaidu ne da muna nan muna ga ɗaukar su kuma muna ga cika su. Bunƙasar da arzikinmu wanda Allah ya bamu na cikin ƙasa da na noma, muna nan bisa kai gare shi. Shi ke kawo ma waɗanda mun ka hana ma cuta ma 'yan ƙasa ke kucece kucece suna barazana. Na ƙarshe shine zuwa da zuwa na wajen kuɗi, shi ma insha Allahu yana cikin matakan da za mu biya ya zama mahita gare mu, mu ƙungiyar ƙawance ta Sahel.
Na'am.
Insha Allah.
Insha Allah. Kun kawo zancen kuɗi, akwai ita wannan ƙungiya ta ƙasashen yammacin Afirka da ke kula da harkokin kuɗi da tattalin arziki ta UEMOA, wacce tana cikin waɗanda sun kabi sahun na horon shi domin an kakaba mana takunkumi, har ta ƙwace mana ma kwantotinmu na banki, ta ruhe mana kuɗi, ta yi kaza, ta yi kaza. Yan Nijar na ta ganin cewa to in an hita da sai da yawo, me yasa kuma ita aka ƙyale ta? Muna da niyyar hita ko kuma yaya ne al'amari yake?
Komi lokaci gare.
Na'am.
Na gaya ma baya, na ce tun 1991 ya kamata mu hita cikin ECOWAS wannan. Ba mu yi shi ba.
Sai yanzu.
Ta yanzu.
Na'am.
28 ga watan Janairu ko na 2024 mun ka hita. Komi lokaci gare. Na gaya ma Faransa shekara 107 a ƙaramin lissahi take cuta muna. Na ce bashin da ta ɗoka na ƙasashenmu na shekara 107 wannan, tun sawo ƙafarsu cikin ƙasashenmu da sun kai muna mulkin mallaka har mu samu incin kanmu, har zuwa ga yau 2024 da muke tattaunawa, na shekara 65 wannan na incin kanmu zoke yanzu, duk abin da ta sata wannan sai ta maido shi. Za su maido shi insha Allah.
Insha Allah.
Sai sun maido duk abin da sun kaswata. Kuɗi, cikin kuɗi da an kai sefa wannan da kake gayi, don a cuta ma 'yan ƙasa ne. Faransa in ta zo ta gini uranium ɗinmu, in ta je ƙasar waje tana saidawa, ba da sefa take saida shi ba. 'Yan ƙasa su sani, na taɓa gayin shi. Da dolar ko euro take saida shi. Dolar ko euro wannan ƙarhin da ke gare su isa sai ta kawo ta kimshe cikin asusun ƙasarta, a maida shi sefa da kake gayi da su sun ka ƙirƙiro ta dan su gallaza muna kullum muna ƙasa. Su je su ta da inji su ƙera abin da suke so su ƙera, Cikin kayan mu da sun ka ɗoka, zinariya ce, uranium ne, petrol ne, icce ne, arziki duk da ka sani haka ne ake ciki. In sun kera waɗannan kuɗi na sefa da can ƙasar su ma, in ka kai su babu mai amsa ma. Can da ake yin su, in ka kai su babu mai amsa masu.
A cikin Faransa ne?
Faransa, tai da sefa wata ranka gani. Allah ya kai ka Faransa da sefa, ko da ban san ba in mai yiwuwa ne wannan hanyar da mun ka bi.
Abin zai yiwuwa yanzu?
Bai yiwuwa.
Bai yiwuwa.
To, waɗanda a can tare da su, ai kama wani sefa, ka ce ya tai banki ta Faransa ya samo ma euro, kana son ka yi ajiya, ka gani.
Ba za su karɓa ba.
A'a, wani karɓa? Kana ganin shi ɗarme, an ce ko ɗan ta'adda ne ko wani mahaukaci ne ya zo ya yi ma ma'aikatan bankin Faransa barazana, dan ya kawo arzikin da su ne ke yi. To, kan mu shiga doguwar hira.
Doguwar hira akan wannan ba.
Sefa wannan, in sun kera su, sai su ce to, tunda ku wayo bai ishe ku ba, ba ku san ciwon kanku ba, cikin sefa ɗin nan kashi 75 cikin 100 sai mu aje muku su nan ƙasanmu Faransa. Da 25 ake aiko ma ƙasashenmu, yanzu ya kai kashi 50 ake aiko ma ƙasashenmu. Diba cikin kayanmu da an ka ɗoka, an tahi an saida su wata ƙasa, an amso dolar, an amso euro, an zo an kimshe, an tada inji ya ƙera kuɗi. Kuɗin ga da ya ƙera nasu ne, amma ga sunanmu ne suke ƙera su, abinda suke so suke ƙerawa. In an ce kayanka miliyar 5 ne, sai cikin miliyar 5 ɗin nan yanzu sai a ce kuma kashi 75 da yanzu sun ɗan yi adalci, kashi 50 suke riƙewa. Mu da ba mu san ciwon kanmu ba, sai a ba mu kashi 50, a ce to waɗannan ku tai ku sayi ma 'yan ƙasar ku abinci. Kenan in kan lisaha shekarun ga duka, arzikin ƙasarmu da suke kwasa na ƙasa na waje, gyaɗa ce kake nomawa, gero ne kake nomawa, in dai suna amfani da shi, masara ce, in dai suna amfani da ita. Mu ne ma mu noma, ba ma saida musu ne muke yi ba, saye ne muke yi gare su. In ka tai kalli sa, tun da kuɗin suke kera su, takardun da suke kera kuɗi wannan, itacen ina sun ka samu su? Wani itace gare su? Duk itacen ƙasashen Afirka ne suke dacewa, suna zuwa suna takarda wagga da kake gani. Suna zowa suna kera kuɗi, suna sa musu zane, an ce sefa, wannan sefa ta ku ce, mun riƙe kashi 50, mun ba ku kashi 50. Kenan in miliyar 5 ne an ka saida, sai a baka miliyar 2 da rabi, a riƙe miliyar 2 da rabi can wurin, tunda kai baka san ba yadda za ka tanada kuɗi ka sa su cikin hanyar ƙwarai. Ka zo da waɗannan miliyar 2 da rabi. Ba ta ƙare ba. Kamfani duka masu aiki na ina ne? Na Faransa ne. Waɗannan ma kashi 50 ɗin da an ka baka.
An biyo su an canye.
Sai an biyo wani, an biyo su. Masu cin su suna nan tare da mu, suna tare da 'yan Afirka, kamfanin su. In ba su sun ka ce ba su so ba, baka da izinin ka ba wani kasuwanci. In ba su sun ka ce ba su so ba, baka da izinin ka sai da arzikinka ga wani.
Na'am.
Shine wani lokaci na ce ma, dabaibiyar da an ka samu na cikin kai, in ba mun walwale waɗannan dabaibiyun ba ne, ba za mu ganin kyawun tahiyyar mu ba.
Sosai kuwa.
Dan in taƙaida wannan zancen, harka kuɗi lokaci ne insha Allah. Lokaci kuma in yayi babu mai hana shi. A sa ido, a zuba a gani, masu aiki ƙwararri suna ga aiki.
Na'am.
Radda sakamako ya kai, kowa zai ganin sakamako insha Allah.
Allah ya kai mu.
Amin summa amin.
Mai girma shugaban ƙasa, daga cikin irin abubuwan da ke zuwa su dawo yanzu na labaran yau da kullum, 'yan ƙasa da dama suna ganin cewa a cikin watan Janairun da ya gabata, firaministan ƙasarmu Mai girma Ali Muhammad Lamine Zeine tare da wata tawaga sun gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a Rasha, a Turkiya, a Iran da dai wasu ƙasashe. Menene ma'anan wannan rangadin, kuma wani irin sakamako ya haifar?
Wadan ai masha Allah ba sabon abu ba ne. Ƙasashen nan tunda mun ka samu incin kanmu akwai ƙawance tsakankaninmu. Sai dai wannan lokacin har mu iko an hana shugabanninmu su tsaya su yi alaƙa, su yi gulɗa da 'yan uwayensu na musulunci ko 'yan uwayensu na arziki. Tunda in ka ɗauki Iran da Turki, addini guda gare mu a yawance ko an hana mu alaƙa da waɗannan ƙasashen. In ka ɗauki Rasha, muna da alaƙa da Rasha tun daɗewa, amma tun da alaƙanmu da Rasha ba ta gyara 'yan ƙasar Faransa, ba ta gyara Faransa kwata-kwata, an ka hana muna alaƙa da su. Kuma abin mamaki kuma sai mun ka yarda da wannan. Yanzu ka ce mahita ko tunda mun hita ECOWAS, ina mahita?
Haka.
Gari da yawa na ce ma maye bai cin kanshi. In wani ya juya ma baya, wani sai ya tarbe ka da idon rahama. Kai ne ya kamata ka san ciwon kanka, ka san buƙatar 'yan ƙasarka, ka san da tattauna da duk za a yi cikin ƙawance rabon 'yan ƙasarka kai ya shiga rami. Shi an maharin wannan yawon da ka gani, tahiya da sun kai ta sada zumunci yana cikin biɗan mahita. Ƙasashen da duk sun ka yarda su yi gulɗa da mu cikin darajantawa da mutunci da sanin ta kamata ko ya kamata mu yi alaƙa da waɗannan ƙasashe don unhwanin 'yan ƙasanmu, don unhwaninmu mu duka, mu da waɗannan ƙasashen. Ramin da wani ya rufe, in yana dibin ita ce rijiyar da kake shan ruwa, wani tare da shi sai ku gina sabuwar rijiya da ba sai ka sa waski ba. Ka san waski ko? Sai ka sa ka jayo kan famfo ne za ka buɗe ka kwashi ruwa ka tai. Bai yi alheri ba bisa kai ga wanda sai ka sa waski cikin rijiya ka jayo ruwa?
sosai kuwa
Nan kan famfo ne za ka buɗewa. In an ce ma ka zaɓa, wani waje za ka zaɓa?
Mai sauƙi ya yi.
Mai sauƙi ya yi ko? Kudai da ka san da har yau akwai 'yan ƙasar Nijar waɗanda zuwa su ɗauko ruwa sai su haɗa rijiya su mutu.
Subhanallah.
Wannan wani adalci ne mun kai ma ƙasa? Wurin biɗar ruwa a kama uwaye su sha, yara sai su haɗa rijiya. Wasu 'yan lakwal ne, wani ta yi ɗauko min ruwa kan lakwal ke tashi da ya ta yi rijiya wata ake yi. To cikin wannan muna ƙara lumce ido mu bari ana ta cuta muna, ga waɗanda mun san in mun yi alaƙa da su mun yi kishin zuce muna hidda ƙasashenmu. Don me ba za mu tahiya wajensu ba? Tahiya za mu yi wajensu, mu yi alaƙa wadda za ta hidda mu insha Allah.
Allah ya taimaka mu.
Amin sun amin.
Akwai zancen zinariya, mai girma shugaban ƙasa, zance da ke yawo a yanar gizo da fadodi da ko ina, ana cewa ana ga hidda zinariyar Nijar ba kan ka'ida ba. Waɗansu na cewa ɓarauniyar hanya ake bi, inda ma an ka kama waɗansu wai kilo 1,400 na zinariya a ƙasar Habasha. Wasu na ganin cewa yalla ma akwai hannun majalisar ceton ƙasa ciki, tunda an yi shiru ba a ce komai ba. Me za ku ce game da wannan zancen da ke ta yayata?
To, ka san Hausawa mun ce hankali hanji ne, komi yawan shi, komi tsawon shi, a cikin ciki yake karewa. In an ce hankali, an kare magana.
Sosai kuwa.
Ton 1,500 ga waɗanda sun ka sani ha sun ka shaida, Allah ya tsaida su ranar shaidu.
Mu ba mu ba. Wanda ya shaida, Allah ya tsaida shi ranar shaidu. Ton guda da kilo 578 ɗiyan gujiya ne da ke ƙariya cikin aljihu?
Ba zai yi ba.
Ton guda na zinariya da kilo 578, cikin masu hankali ne fa waɗanda sun ka tsaida haka nan. Wasu ta sun kai ton 23.
Aka yi ta da su.
Fi sabilillahi. Zomo ne yana hira da kura. Sai kura ta ce mai, ka wallahi yunwa ga ta jiya har yanzu bata hitar gare ni ba. Ta ce jiya ko ka san fa, ita kura hake ce ma zomo, jiya ko ka san fa har sahe da mu da su awaki su tumaki muke nan muna wasa. Zomo sai da ya yi ɗan nisa sai ya ce kura diba niki gani, kunnuwan ganawa suna da girma, amma kake tsammanin magana duka ke shiga ta kama kwakwalwata. Kura, ke za ki ce mini tsohuwan yunwa ga da ke tare da ki, jiya kin yi wasa da su awaki da su tumaki har sahe,
kuma ki tashi
duk kina da wannan yunwa kuma baki taba ko guda, sai kekewa da dariya kuke yi. Ka san kekewa ko? To zomo ya ce ta dibe shi, tabbata ne yana da manyan kunnuwa, amma ba zance duka ke shiga ciki ba. To shine wannan karamar amsar da zan baka. Ton na biyar ton har 23, koko a ɗauke shi lisahin waɗanda sun kai hankali sun ka ce ton guda da 500 kilo da 78. Da mun ka ɗauki milki 26 watan Julai, mun tardo abin da ake yi bisa kai ga hilin zinariya. Waɗanda an ka ba izini ko su yi biɗa ko su tona, 356. Wannan waɗanda aka ce ma semi mécanisé, 356. Waɗanda aka ce ma artisanal na gargajiya wannan, 93. In ka tai ka diba izini waɗanda an ka ba izini su biɗi zinariya, su tatsi zinariya Niger, wajen 440 da 'yan ɗiya. In ka tai ka diba duka ƙasa mi ta samu? Mun hita cikin talaucin da muke ciki? Mun hita cikin meƙa ma wani hannu mu samu mu biya albashin 'yan ƙasanmu? Tun nan ka san akwai lauje cikin naɗi.
Sosai.
Mun ka ce to wannan a tsaida shi. Ba mu yarda ba arzikin ƙasanmu yana hita, yana unhani 'yan ƙuraƙurai, talakawan ƙasa suna cikin lalan hali, suna cikin talauci. Ba ta yiwuwa a ci gaba da hakan. Mun ka ce ka a ƙara ba da izini sai mun tantance mun gani wake hidda zinariya cikin ƙasarmu Niger, mi ƙasa ke samu. Ko da bisa takardu fa akwai shi, an ce kilo guda duka in za ka hita da shi ƙasar waje, ya kamata ka ba ƙasa jika 240 cikin bisa kilo guda duka.
haƙƙin
Ikon da mun ka juye yana cikin gina zinariya, mun san da wannan. Yana cikin fatau dukansu. Mun san kowa inda yake da gidan zinariya. A tai ministère des Mines shi ke ba da izini. Wani bi a laɓe ga sabara a halbi barewa suke yi. Sai a tura Malam Bizo, in ce Malam Bizo tahi da sunana ga kuɗi ka tai ga ministère des Mines a baka takardu na gina zinariya, na kasuwancin zinariya. Ni ne a bayan ka fa, sai in tura ka. In an tai ai ba a ganin sunana, sunanka ake gani. To shine sun kai ta yi.
Amma da an zurfafa bincike.
Ta haba, mun zurfafa shi kuma mun gan shi. Mun san su guda gudansu masu harkar zinariya.
Na'am.
Su ne da mun ka tsaida sai sun ka hito sun ka ce wannan ya zan cin mutunci. Don me za mu tsaidawa masu Kwangilar zinariya suna samun alhakinsu. Wani alhaki? Alhaki ko cin amana? To mun ka ce a tsaida shi. Mun ka tsaida, mun ka ce sai mun sake tsari wada in an ce ka gina, mun tabbatar da akwai tsaro, mun tabbatar da akwai ma'aikatan ƙasa tare da kai waɗanda za su hiddowa alhakin ƙasa cikin abin da duka hito na zinariya. Shine laihinmu.
Kenan da bai musu daɗi ba sai suka
Bai musu daɗi ba, sun ka shiga suna ta rubuta abin da suke so. Kuna tune kwanakin baya da mun ka gani minista min wannan, akwai waɗansu da an ka ce su biɗa, mun ka ce waɗannan takardu a goge su, tunda ban mu ƙare tsarawa wannan ɓangare na zinariya ba. Gwamnati bai sa mutane ba har yanzu ya ƙare, yana ga sawa bai sa ba ya ƙare, wadda ido gwamnati suna bisa rijiya zinariya duka. Wadda in ka hiddo zinariya, ka ɗauki naka rabo, ƙasa ta samu nata rabo, ya unhwani 'yan ƙasa, ba ya unhwane ka kai kaɗai ba, don kana iko, kana iya ka mirɗa, ka zana, ka san yadda za ka yi ka hidda zinariya ƙasar waje. Mun ka tsaye da hidda zinariya ƙasar waje. Ma'aikata waɗanda a hilan jirgi, akwai masu shekara 20, akwai masu shekara 10, akwai masu shekara 5, akwai masu shekara 2, akwai waɗanda ba su kai wannan lokaci ba. Mun ka ce a sauya. Duk yana cikin tsari. Amma sai ka ga mutane suna hitowa suna cakula komi da komi. Saboda Allah, mi Allahin mutum da ya yi shekara 20 a ce a hidda shi a sa wani? Tun da wanda ya yi karatun, wani da za a sawa shi ma ya yi wannan karatu.
Kuma ka'ida.
Wanda ya yi shekara 10, mi Allahi? Mu cikin tsarinmu ne fa. Mutanen ga duka da an ka hidda da kake jin kucece kucece wannan, duka jami'in tsaro ne. Daga gendarma sai police sai douane, su ne an ka sauya. Kuma waɗanda sun kai wanga lokaci, mi an na kucece kucece fi billahi ciki?
Aiko Tsari ne, ko a gwamnatance ma ba ana sake wa ma'aikata wuri.
Tsari ne. In ba a sauya muna nan.
Haka ne.
Ka gani ko?
Na'am, na'am.
To haka ne, mutane su san da mu amana da mun ka ɗauka da mu da 'yan ƙasa. Allah ne mun ka ɗauka shaidu, mun wuce wannan wurin. Allah mun ka ɗauka shaidu. Da mun ka ɗauki Allah shaidu ba, kuma ba cikin minahici ba ne. 'Yan zinariya ai suna nan tare da jama'a, ƙungiya gare su wadda aka ce ma Association Nigérienne des Agréés d'Exploitation et du Commerce de l'Or. Suna nan, 'yan ƙasa ne, an san su, a ta tuntuɓe su. In muna da rijiyar zinariya ko wani cikin gwamnatinmu yana da rijiyar zinariya, amma su sun san cikin gwamnatin da mun ka hambare masu riyojin zinariya, ba rijiya ba, riyoji. Tun daga nan cikin Liptako-Gourma sai ka je arewan ƙasa, Tibarka ko wani Amzagar ko wani Gyado, duka suna da riyoji. Kai, hiya da riyoji suna da kamfani inda ake tantantsewa zinariya a maida ta 'yan sanda wannan da kake gani da nasaru ke ce lango da ya juye kan mutane. Mu kanmu daidai yake, zinariya bata juye muna kai ba. Alkawalin da a tsakankaninmu da 'yan ƙasa fi sibilillahi shi ne zai iya juye muna kai, ba zinariya ba. Ba mu zo don zinariya ba, ba za mu tahiya don zinariya ba, ba mu bar abin faɗi baya ba na handama da babakere, ba za mu barin shi ba ga yanzu da mun ka sa Allah ya zama muna shaidu.
Na'am. Mai girma shugaban ƙasa, mun zo ƙarshen wannan tattaunawa da ku a wannan karo, sai dai kasancewar irin yadda yanayi yake a halin yanzu na zamantakewar 'yan ƙasa da kuma irin yadda wasu sabbin barazanoni ke hitowa, wani kira gare ku zuwa ga 'yan ƙasa saboda a ƙara ƙwarin gwiwa dangance da kokowar da muke a kai?
To, ita kokowa, in ka ce kokowa ka ƙare komi. Kokowa ai baka kokowa kai kaɗai ko?
In ka ce kokowa, ko da abokin kokowa na aminci, koko da wanda za ka kokowa minahiki, macuci, da sai ka kada shi ka cimma guri.
Na'am.
Shine kokowa. Kokowa da mun ka ɗauko, Allah yana yi muna shaidu, don kyautata rayuwar 'yan ƙasarmu Nijar ne. Abin da duk sun ka jiya, mahassada ba a ƙare su sai ƙasa ta naɗe. Ƙasashen da sun kai zaman handama, kwasa kayan ƙasa kamar wadda ni gaya ma, suna zuwa suna abin da suke so, suna kyautata rayuwarsu, 'yan ƙasanmu na cikin walaƙaici da talauci, ba za su bari ba, tunda sun ka ga hanyar ga da mun ka biyo hanya ce ta ceton ƙasa, ta fidda arzikin ƙasa ya unhwani 'yan ƙasa.
Na'am.
Mutanen nan mun san da ba za su bari mu ba mu cimma wannan guri. Amma Allah yana yi muna shaidu, Allah yana tare da mu, tunda 'yan ƙasa na tare da mu, sun mara muna baya.
Sosai.
Ba za mu kunya ba, ba za mu gazawa ba kuma.
Insha Allah.
Ina baka wani ɗan kwatamce don ka san da mutane masu kwana su tashi da kwana. Sa'ad da mun ka shiga cikin tsananin kucece-kucece mata wata na Augusta, ana cikin tsananin
a kawo muna yaƙi,
a kawo muna hari. Faransa na katsayya gwai sai ta murƙushe mu, ta maido Bazoum bisa kai ga karagashi. Kowa ya gani. Cikinsu 'yan ƙasa Union Européenne, wani shugaban ƙasa sun kai tattamna wadda aka ce ma visio conference, kamar su bi ta na'ura suna magana. Guda ya buɗe baki ya ce ya kamata mutanen ga 'yan Nijar a je wajensu a tattamna, a san menene matsala, a samu mahita.
Na'am.
Ka san Macron me ya ce mishi? Ce mai yayi ya hidda bakin shi cikin wannan magana. Nijar ba tashi bace, Nijar tasu ce Faransa.
To.
Watan August na ce ma,